Ilimi gishirin zaman duniya, kamar yadda Hausawa sukan ce, amma a jihar Kano, a gwamnati mai barin gado, wadda ta kai tsawon shekaru 8 tana mulkin al'ummar jihar Kano, ilimi ya samu tasgaro, domin kuwa babu malamai isassu, babu kayan aiki na koyo da kuma koyarwa, babu ajujuwa, babu kujerun zama. Abin da zai baka takaici da zub da hawaye, wannan da kake gani wata makarantar firamare ce a jihar Kano. Tabbas ilimi a jihar Kano an yi masa shaƙen mutuwa, kuma ta tabbata cewar ilimi ya samu nakasu a jihar Kano. Domin kuwa wannan wata ɗaliba ce a aji 6 na makarantar firamare, amma ta kasa rubuta sunanta. Hakan ya tabbatar da cewar akwai aiki ja a gaban gwamna mai zuwa, Injiniya Abba Kabir Yusuf, domin kuwa duk al'ummar da ta rasa ilimi, to wannan al'umma tana cikin matsala.